Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. A cikin wannan bidiyon zan yi muku bayani ne akan yadda WikiFX take ɗaukar ma'aikata aiki, wato za ta ɗauki irin mutane waɗanda za su rinƙa taya a wato ta wajen sharing articles. Idan aka ce articles, kamar a ce wasu labarai wanda za ta rinka wallafa akan shafukanta, wanda kuma kai aikinka za ka zo a baka link, ko kuma za ka zo in bayan ka yi rijista da komai da komai, kuma an karɓa aikinka, an tabbatar da cewa za ka iya ka cika duka sharuɗan da ake buƙata na samun wannan aikin. To insha Allahu za a baka wato link. Wanda aka baka wannan link din, shi za ka rinka sharing kullum. Za a baka abin da za ka yi sharing. In kai sharing, abin da ake so a rana za ka yi sharing guda 50 ko 60 ko abin da ya haka nan. So ana so daga cikin wannan 50 ɗin da kai sharing ya kasance guda 30 ko 40 an yi clicking ɗinsu, wato inda kai sharing ɗin sun taɓa su. So idan ya kasance an taɓa su, to sannan kuma ya kasance akwai percentage da ake buƙata sai ka samu, sannan za a iya a biya ka. Idan kawai ka zo kai sharing a wato kuma mutane ba su taɓa link ɗinka ba, ko kuma mutane suka taɓa link ɗin ba su kai 20 ba a wannan ranai, so gobe ma haka, jibi ma haka, aka zo aka yi sati ɗaya, to gaskiya ba za a biya ka ba, saboda akwai percentage ɗin da ake buƙata, wanda kuma a duka zan nuna muku daidai percentage ɗin da ake buƙata, ko kuma duk wanda ya turo mu wato application nashi, ko kuma duk wanda ya turo cewa zai iya aikin, akwai mu za mu tattambaye shi abin da muke da buƙatar mu tambaye shi. Amma dai kafin ma ka turo mai kasance dai kana da social media networks, irin kana da group da yawa na Facebook, kana da group da yawa na Telegram, kana da group da yawa na WhatsApp. So wa'annan kaɗai ma za ka iya kai amfani kai aiki a wannan company, wanda duk sati akwai kuɗin da za mu rinka biyan ka na wannan aikin naka da kai. So ya danganta da yanayin yadda kai aikin. Idan kai aikin daidai kamar yadda aka baka, kuma kai reaching target a kowane sati, kowane sati za a biya kuɗin ka. Idan kuma baka yi reaching target ba, to kuma sai dai ka jira wani satin. Idan ka yi reaching target, sannan kuma za a biya ka na wancan satin ne, ba wai za a haɗa maka na satin da ya wuce baka ida ba da wani a baka, a'a. So ana aikin ne duk sati. Idan ka yi reaching abin da ake da buƙata, insha Allahu kuma za a sanya maka wannan. So gaskiya wannan ba ƙaramin opportunity ba ne ba, wanda kuma duka duka abin da ake buƙata ka kasance a kafin ka tura CV naka ko kuma kafin kai magana, zan ba da WhatsApp number ta, wanda in kai magana a wannan WhatsApp din, ko kuma zan yi creating WhatsApp group, wanda kuma duk wanda do WhatsApp group, idan na haɗa WhatsApp group, kowa ma zai shiga, da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba, kowa zai shiga. So ba zan yi WhatsApp group ba. Abin da zan yi, zan aje number ta ta WhatsApp. Idan na aje number ta ta WhatsApp, in ka je kai magana, duk criteria ɗin da ake buƙata zan yi listing ɗin su. Idan ka ga cewa kana da wa'annan abubuwan kuma zaka iya, to daga nan wurin zan fara magana da kai in tabbatar da cewa zaka iya wannan aikin kafin nan. So kafin ma dai ka fara tura min message, ya kasance akwai link da zan aje a ƙasan wannan bidiyon, sannan kuma zan aje link a Telegram channel nawa. Da farko, in baka yi downloading WikiFX ba, zaka danna akan link din ka je kai downloading WikiFX. In kai downloading WikiFX, kai register da komi da komi, sannan kuma ka danna akan search inda zaka yi searching na broker, ka sanya sunan broker. Bayan ka sanya sunan broker ya fito, ka tabbatar da cewa yayi komi da komi, zaka tura min screenshot. Sannan kuma zaka shiga, zan aje link again, wanda kuma shi zaka shiga website namu ne na Google website namu. Shi ma zaka je zaka buɗe wannan website din, zai kai ka homepage na WikiFX. In ya kai ka homepage, sannan shi ma ka je ka danna kai searching broker. Idan kai searching broker, shi ma kuma sai kai screenshot. Kaga kenan zaka bani screenshot guda biyu. Screenshot na farko shine ka shiga cikin, kai downloading application, ka shiga cikin application, ka searching broker, searching broker din da kai shi zaka bani. Na biyu kuma shi ma ka buɗe website, ka yi searching broker, searching broker din da kai shi zaka bani. So insha Allah idan ka bani wa'annan guda biyu, zan tsaya zan duba. Sannan kuma ka tabbatar da kana da groups groups a WhatsApp, kana da group group a Telegram, kana da group group a Facebook. Duka in baka da su, zaka iya zuwa kai joining, saboda abu ne wanda a buɗe zaka iya kai joining ba tare da wani ɓata lokaci ba. So insha Allah idan dai kana wannan, sannan kuma zaka iya reaching wannan target din da muka baka, zaka iya posting ko kuma zaka yi sharing ko zaka yi comment a Facebook comment, Telegram comment, duk inda dai ka sani wanda akwai mutane suna taruwa, zaka iya zuwa kai comment wurin da komi da komi. So insha Allah zaka samu wannan aikin, kuma in Allah duk sati zaka iya samun abin da ka samu. Wannan opportunity ne sosai mai kyau, wanda wani zaka ga cewa a satin ba wani abin da zai iya samu. So insha Allah a nan zamu tsaya da wannan bidiyon. Zan dan buɗa wato cikin a alal misali cikin a Telegram channel namu, zan dan gwada muku ya nake nufi da duk abubuwan da nake nufi, yaya za ka yi a wato kai searching a cikin Facebook, ko kuma ya za a kai searching a cikin WhatsApp group din. Sannan, sorry, ba WhatsApp group ba, Ya za ka yi searching a cikin WikiFX, kuma ya za ka yi searching akan web na WikiFX. To duka yanzu zan buɗe WikiFX ɗin, sai in gwada muku duka abin da nake nufi. Sannan in ka tabbatar da zaka iya reaching wannan target ɗin da za a baka, saboda idan baka reaching target ba, ka tabbatar da cewa ba za a biya ka ba. Amma in kai reaching target, kai tsaye za a biya ka kuɗinka kamar daidai yadda za a rinka biya insha Allahu. Kuma za a yi assigning link wanda za a baka, wanda kai ma in kana so ka ƙara kawo wasu abokanan ka wanda za su iya taya ka wannan aikin sharing din, insha Allahu in dai sun cika abin da muke da buƙata, to su ma za mu yi considering din su kuma za mu ba su wannan aikin. To insha Allahu yanzu zan buɗe cikin application din, sai ku ga yadda abubuwan suke.
So kamar yadda muku bayani, wannan shine abin da nake nufi. Da farko za ka ga cewa ga posting na sanya a Telegram wanda nace WikiFX za ta ɗauki part time workers wanda za a rinka biyan su duk sati. Ga yadda ake samu a shiga abun farko. Na farko, number one, dole ne in kana so ne ka samu wannan aikin, dole sai ka danna akan wannan link din, gashi nan wurin. Idan ka danna akan link, shi zai baka damar ka shiga cikin ka je kai download WikiFX. Abin da nake nufi shine kamar in ka danna shi kamar haka, ko da baka da WikiFX ko kana da WikiFX, ka danna akan wannan link din. In ka danna zai buɗe ma haka, sai ka danna akan Play Store. Ya danganta da wace waya ke gare ka, yana yi a iPhone, yana yi a Android. Sai kuma ka danna haka, zaka buɗe shi kamar haka. Idan ka buɗe shi kamar haka, zai buɗe maka a interface na WikiFX, wanda kamar yadda kuke gani, wannan shine interface na WikiFX. Abin da za ka yi a nan wurin, sai ka zo ka danna wurin wannan me ɗin. In ka danna wurin wannan me ɗin, idan baka je kai registration da komai da komai ba, zai baka dama inda za ka yi registration ka cike komai da komai. A nan ƙasa za ka ga wurin Forex Pay wallet, wanda na san cewa mutane da dama sai riga sun buɗe lokacin da muka yi bada giveaway. So kawai shi ma ka dan buɗe shi da komai da komai. Abin da za ka yi na biyu, sai ka zo ka taɓa wannan wurin home. Ga wuri nan wurin inda na nuna muku nan wurin nan, sai ka zo kai ka sanya broker, alal misali Octa FX. Ba wai dole sai Octa FX ba, duk wani sunan broker da ka sani kana iya ka sanya kamar haka. Kawai sai ka danna search kamar haka. Kana danna search, zai buɗe maka wannan broker page ɗin. Idan ya buɗe maka wannan broker page ɗin, alal misali kamar haka, kawai sai ka danna haka. Kana danna wannan, za ka ga cewa broker page ya buɗe lafiya lau. So abin da kai anan kawai, sai ka danna wannan screenshot ɗin. Idan ka danna wannan screenshot ɗin, ka kai task na farko kenan. Sai kuma ka dawo nan, sai kuma ka koma again cikin Telegram channel namu kamar haka, sai ka ƙara danna akan wannan link ɗin. Shi kuma zai kai ka cikin website, wanda in ya kai ka cikin website, shi ma za ka yi abu duka iri ɗaya da wannan. Kun ga da ya buɗe maka website haka, kawai sai ka danna nan wurin. Kana danna nan, shi ma sai ka sanya broker ko ma wani irin XM broker haka. So ba dole sai XM ba, duk wani broker ne da ka sani kawai za ka iya ka rubuta. Da ya buɗe maka nan wurin, shi ma sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi kamar haka, shi ma kawai zai kasance ka yi searching broker, ko kuma kawai kana iya ka bar shi ta nan ɗin. Da ka bar shi ta nan, sai ka yi screenshot. Kana screenshot, kawai ka ɗauka sai ka tura. So da ka zo duka kayi wa'annan, sai ka zo ka ɗauki wannan screenshot ɗin guda biyu da kai, sai ka tura ma wannan WhatsApp number ɗin, ga ta nan wurin. Idan ka tura mata, shikenan kawai ni kuma zan zo zan duba, zan tabba idan kasancewa komai da komai information naka zaka iya wannan aikin kamar yadda muka yi bayani. Kana da group group a Facebook, kana da group group a WhatsApp, kana da group group a Telegram. Sannan kuma zaka iya sharing, wato zaka iya sharing na group, zaka iya sharing, zaka iya comment a ƙarƙashin comment na Facebook ko wani wuri, zaka iya kai sharing na link ɗin da zamu rinka baka a duk kowace rana. Zaka yi guda 50, wanda ana so guda 50 ɗin nan ya kasance ko da mutum 20, 30, 40 sun taɓa wannan link ɗin naka. Sannan in suka taɓa wannan link ɗin, ya kasance sun yi searching, an samu percentage. So in dai aka samu wannan kuma kasan zaka iya, to kai tsaye sai ka ɗauka kai ma wannan number magana, ka tura mata. Insha Allah ni kuma zan duba duk yanda ne ya kama, zan duba kuma zan duba, zan tantance duk wanda na san cewa zai iya wannan aikin. Insha Allah za mu bashi wannan aikin daidai iya mutanen da aka bada za mu ɗauka. So insha Allah a iyaka abin da kawai muke da shi kenan, da kuma anan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon lokacin ta mu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.